Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Juma'a, 8 ga watan Zulƙida, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wacce ta yi daidai da 14 ga watan Yunin shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya dai yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Sara da sassaƙa ba sa hana magamji toho. A wannan rana ta Juma'a 14 ga watan Yunin shekara ta 2024 da muke ciki, wasu jujoji a cikin kotun nan da ake kira da suna Cour d'État suka yi gige na cewa sun ɗebe kariya ga zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Kotun da waɗannan sojoji angulu da kan shamuwa da kansu ne suka kafa ta. Shugaban kotun naɗa shi ne aka yi da Big Tchiani ya rubuta sunayensu. Ido liƙe a makabce ba su san inda za su yi ba, suka ƙirƙiro da wannan kotu, kasancewar babu laihin zamana ballantana na tsaye, suka gudanar da al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata ta hanyar yin kwaban cewa ta'addanci yana mamaya a ƙasarmu, cin hanci da rashawa da handama da babakere, ana naɗa 'yan uwa da amanna arziki cikin madafun iko. Abin bai yi ba, duniya ta gane cewa ƙarya ce ake makorama ruwa na rahi. Zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum yana bisa gaskiyar shi, yana riƙe da alkawali da amanar da 'yan ƙasa suka bashi ta hanyar yarda mishi ya jagorance su tsawon wa'adi na shekaru 5, ya ƙi yin murabus samsam. Yanzu ƙaƙa za a yi? An kaɗa an raya, ba su yi tamaha haka al'amarin za ya kasancewa ba. Suka yi ta ƙulla manaƙisa, suna ganin cewa ɗebe kariya ga zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, tamkar wai sun ƙare da shi ne a siyasance. Alhali kana taka, Allah na tashi. Mun gaya muku ba so ɗaya ba so biyu ba, duk abin da kaga an yi cikin duniya ƙane ne, an riga an yi wanshi. Sakamakon wasu abubuwa makamantan waɗannan da suka faru nan da can, kuma ƙaƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada ma jama'a ƙarshen su. Sakamakon wannan karan aiki da aka gudanar a yau ya sa al'umma da duniya gaba ɗaya sun gane ina ne gizo ke saƙa. Abu na farko da ya kamata ya tsaya ga zuciyar al'umma shine shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya samu ɗaukaka ta musamman. A rubuta a wannan rana ta Juma'a 14 ga watan Yuni shekara ta 2024 da muke ciki, ana jajibirin ranar hawan Arfa, aka gudanar da wannan karan aiki cikin ƙasar mu ta Nijar. Kwarin jini da martaba da kurjinin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum sun ƙara ɗaukaka. Hakan ya bayyana a cikin sanarwar da lauyoyin zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum suka fitar ɗazu-ɗazun nan. Suka bayyana ma duniya gaba ɗaya baki ɗaya cewa babu hanyar da ba su yi ba su bayar da kariya a ƙa'idance, a dokance ga zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya. Wannan kotu da Tchiani ya naɗa ta hana musu samun wannan dama. Babu hanyar da ba su bi ba su gana da mutumin da suke ba kariya a game da wannan lamari tsakanin tribunal militaire da ita wannan Cour d'État. Suka yi mursisi, suka yi kememe, suka kwatanta su kunnuwan kashi gare su, ba su ji ba su gani, za su aikata abin da wanda ya naɗa su shi ya sa su. Saboda haka lauyoyin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya sun gama duniya cewa al'amarin da wannan kotu ta yi ta ba da lasisi ne ga salon mulki irin na kama karya. Yanzu tamkar sun ce ma waɗannan sojoji da wasu mayagurbin 'yan siyasa waɗanda su ne ke taligidan waɗannan sojoji, kamar sun ba su carte blanche na su abin da suka ga dama, su karya inda ba gaba cikin kowane irin al'amari cikin ƙasar mu ta Nijar. In ba shi ba, in ji lauyoyin zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, ai Bazoum ba tsohon shugaban ƙasa ne ba, tunda bai yi murabus ba. Kuma sun tunatar da duniya cewa akwai hukunci yana nan ashe en bonne et due forme, in ji 'yan boko, Na ranar 15 ga watan Disamban shekara ta 2023 da ta gabata, wanda CEDEAO ta yanke hukunci, duk da cewa su sojojin suka shigar da ƙara. Aka ba Bazoum gaskiya, amma kuma suka ƙi yarda su yi aiki da umarnin kotu. Saboda haka lauyoyin zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya sun kwaɗi da babban murya. Yanzu abin yake ciwo ya ga dare. Kariya ga zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum yanzu ne aka fara. Wannan magana tuni sun ɗaga ta zuwa kotun ƙasa da ƙasa, kuma za a kai ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Sakamakon abin da suka kira karya hakkin ɗan adam, cin zarafi da cin mutunci da ake nan ana yi ma zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum da shi da mai ɗakin shi. Don haka kenan in nan Cani da wanda ya sa shi da shi ɗan Galadima suna ganin cewa suna da ƙarfin mulkin na su karya inda ba gaba, su yadda suke so. To za mu gani kaka za ta kwashewa tsakanin kotun Majalisar Ɗinkin Duniya da waɗannan angulu da kan shamuwa, waɗanda kowa ya tabbata da babu ko wata shakka wajen su kalanzir ya mutum, saboda shi ne al'amarin da ya kawo su. Yanzu abin da da yawa daga cikin al'umma suke nan suna azama kansu ayar tambaya. E, an ji suna murna cewa wai sun ɗebe ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum rigar kariya. A hankalce, a ilmance, yau wata an shiga cikin na 11. Shin sun san da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum yana da rigar kariya, suka ci gaba da riƙe shi ba bisa kan ka'ida ba? Suka ci mutunci da zarafin shi ta hanyar yanke mishi ruwan sha da wuta da kuma duka sauran abubuwan masarufi. Suka yanke masa kulɗa kwata-kwata da kowane sashe na duniya, 'yan uwa da amannan arziki, hatta ɗiyan shi na cikin cikin shi. An amshe talho, ba a barin kowa ya zo ya gan shi sai likitan shi. To yanzu menene za ya ba mutane mamaki dan waɗanga mutane kawai haka an zo an zamana? Dama abu ne wanda an sani yana rubuce tare da suka kitsa shi. Dan sun ce sun ɗebe rigar kariya, yau sai me? Kariyar da Allah ya ba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, kancani da wanda ya sa shi da kai kan kaɗan Galadima da ba ka ji ba ka gani, ka aikata abin da kake so duk da shekarun da ke gare ka, wanda yau ka ba shekara 60 baya. Wani daga cikin ku ya iya shiga cikin zukatan jama'a ya karkara soyayya da kamna da kallon girma da arzikin da al'umma suke yi ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum? Shine ɗaya daga cikin lauyoyin zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, tace yau zancen nan da ake, Bazoum ya zama abin alfahari a nahiyar Afirka. Bazoum ya zama shakalla watan dibi ga ma'abuta tafarkin demokaradiyya. Sa'an nan kuma ɗaya daga cikin lauyoyin zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, cewa da Red Burodi, ya kwaɗi da babban murya zuwa gare ku, ku sojoji, ba ku da kwanciyar hankali ko ɗaɗai matsawar ba ku saki shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, saboda maganar da ba ku sosai an yi ta. Za a ɗaukaka ta ga kotun da ta hita ku ƙarfi. Don haka abin da kuka yi yau, na tabbata da babu ɗaya daga cikin ku wanda za ya kwanan kirki. Kowane daga cikin ku conscience kin shi, hankali da tunanin shi sai ya interpellation shi. Bazoum kin nan ne wanda wani lokaci kuka yi zaman girma da arziki da shi. Kowane daga cikin ku yana hitowa yana kuɗi yana ƙarawa cewa da mutumin kirki ne, akwai gaskiya da riƙon amana tare da shi. Waɗanda suka sa ku maƙiyanku ne, waɗanda ba su ƙamna ku, don sun maida ku hitila, ku haske su, ku cikin ku baƙi irin ku ko ne kanku. Don haka gwagwarmaya, wanga abu ya bar sha muku kai. Mutum ko da bai san abin da ke da kai cikin Ƙur'ani, to ya je ya yi tambaya wajen malumma, a karanta mai tarihin Annabi Ibrahima lokacin da ya tsinci kanshi cikin mawuyacin halin da za a jefa shi cikin wuta. Na a karanta tarihin abin da ya faru ga annabin Allah Yusuf alaihi salam, mataki-mataki na jarabawa waɗanda ya ci dangane da halin rayuwa. In aka komo nan a wannan zamani na 'yan ƙananan ƙwari, a dibi tarihin shugaban ƙasar Brazil na yanzu, Lula da Silva, a ta kasance a gare shi. Muna jira mu gani, shin an gabatar da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum gaban alkali, an ba shi damar ya yi magana, ko kuma a'a, ci gaba da karan aikinsu da suka saba yi, yana can kumshe cikin ɗaki da shi da mai ɗakin shi, za a zawa kuma a sake cika takarda a ce an hukunta shi? Wani irin gidan kaso za a yi ajiyar shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum? Lokaci shi za a ba mu babban amsa. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.